Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa za mu yaƙi katsalanda a harkokin shugabancin majalisa a cewar 'yan adawa. A gefe guda kuwa alhazan Najeriya shida sun mutu sakamakon bugun zuciya a ƙasar Saudiya. A labaran ƙetare, matar da mijinta ya mutu a hatsarin kwale-kwalen sunduki ta tsallake rijiya da baya. Da ƙarshe za mu kama muku labarin wasannin da za ku cewa muna buƙatar ƙara ƙarfi kafin mu iya lashe Firimiya a baɗi a cewar Arteta. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Sanatocin jam'iyyun adawa sun sha alwashin kin amincewa da duk wani yunkuri na kawo cikas ga shugabanci marasa rinjaye a majalisar dattawa. Manyan mukamai huɗu da aka warewa jam'iyyun adawa a majalisar dattawa su ne shugaban marasa rinjaye da mataimakinsa da mai tsawatarwa da kuma mataimakinsa. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da sanatocin suka fitar sun ce ɓangaren marasa rinjaye na majalisar dattawa za su zaɓi shugabanninsu bayan tuntuɓar jam'iyyunsu ba tare da katsalandan daga wurin wasu da ke da adawa da tsarin mulkin demokradiyya ba. Sun nanata cewa har yanzu babu wani sanata da aka amince da shi ko aka zaɓa a matsayin wanda za a baiwa waɗannan mukamai. Alhazan Najeriya shida sun rasu a Saudiya sakamakon abin da aka bayyana a matsayin bugun zuciya. Shugaban tawagar likitocin Najeriya mai kula da aikin haji, Dr. Usman Galadima, ya tabbatar wa BBC da hakan a cikin wata tattaunawa. Galadima ya ce mahajjatan da suka rasu sun hada da biyu daga jihar Osun, ɗaya kuma daga jihar Kaduna, sai ɗaya daga jihar Plateau. Ya ce zuwa yanzu maniyyata 15,860 ne suka yi jinyar sanadiyar cututtuka daban-daban waɗanda suka hada da mura da gyamban ciki, hawan jini da kuma zazzaɓin cizon sauro. Ya ƙara da cewa sama da wasu mahajjata 100 an tura su asibitoci a ƙasar Saudiya, yayin da ya ƙara cewa wasu alhazan Najeriya guda 30 da aka tabbatar cewa suna da matsalar taɓin hankali an kai su asibitocin Saudiya kuma za su yi aikin haji saboda yanzu suna cikin ƙoshin lafiya. To a jihar Katsina kuwa gwamnatin jihar ta bayar da hutun mako guda ga ɗaliban makarantun firamare da sakandare domin gudanar da bukukuwan sallar Idin Layya a jihar. Sanarwar na kunshe ne a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar ilimi Ya'u Jibrin, wanda manema labarai suka samu kwafinta a ranar Lahadi. An ba da wannan hutu ne na mako guda ga ɗaukacin makarantun gwamnati da masu zaman kansu a faɗin jihar daga ranar Litinin 26 ga watan Yuni zuwa Litinin 3 ga watan Yulin shekarar 2023, in ji sanarwar. Sanarwar ta kara da cewa ana sa ran ɗaliban makarantar kwana za su koma makarantunsu a ranar Lahadi 2 ga watan Yulin bana. Saboda haka ma'aikatar ilimi tana yi wa ɗaukacin ma'aikata da ɗalibai barka da zagayowar bikin babbar sallah. Jami'an hukumar da ke hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya sun kama tabar wiwi da aka shigar da ita ƙasar mai ɗauke da nauyin kilogram 5,344.1 a jihar Lagos da ke kudu maso yammacin ƙasar. A wata sanarwa da jami'an hulɗa da jama'a na hukumar Femi Baba Femi ya fitar, ya ce hukumar ta samu bayanin sirri game da wata babbar mota ɗauke da tabar. Ya ce nan take jami'an hukumar suka yi wa motar kwanton ɓauna tare da kama buhu 50 na tabar wiwi da nauyinta ya kai kilogram 2,434.1 a kan babbar hanyar Epe zuwa Lekki da ke jihar Lagos. To a ɓangaren tsaro kuwa wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan ta'addan daji ne sun yi wa wani shugaban 'yan banga Malam na Bange kisan gilla. Lamarin ya faru ne a daren jiya Lahadi, inda 'yan ta'addan suka zo har gidan shugaban 'yan bangan da ke karamar hukumar Dan Musa ta jihar Katsina suka hallaka shi.
Wani daga cikin 'yan bangan yankin da aka bayyana sunansa da Murtala ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun zo ne musamman domin kashe na Bange, duk da a yayin farmakin sun harbi ƙarin wasu mutane biyu. Ya ƙara da cewa 'yan ta'addan sun zo ne da yawa ɗauke da muggan makamai, inda kai tsaye suka yi wa gidan shugaban 'yan bangan ƙawanya. Ya ce sun ɗauki lokaci suna musayar wuta kafin daga bisani harsashin bindigar Malam na Bange suka ƙare, inda daga nan ne suka yi ci ƙarfinsa kana suka hallaka shi, duk da cewa bindigar tasu ba ta yi tasiri a kansa ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Sadiq Abubakar ya bayyana cewa ba su samu labarin farmakin ba har sai ƙarfe 6 na safe sakamakon ruwan sama da ya hana iya sanar da su ta wayar tarho. Ya ce jami'an su sun bazama cikin dajin domin gano gami da kama waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki. To a labaran ƙetare kuwa za mu fara ne daga nahiyar mu ta Afirka, inda ƙungiyar direbobin tankokin dakon man fetur a Ghana ta ce za ta fara yajin aiki a yau Litinin saboda rashin kyawun hanyoyi. Direbobin na so ne gwamnati ta gyara hanyoyi a yankunan Tema, Takoradi da Bufe. Sun nuna damuwa kan haɗuran da ke tattare da safarar man fetur akan hanyoyin marasa kyau. Ƙungiyar 'yan kasuwa ta Liquefied Petroleum Gas Marketers Association ta yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙarancin man LPG a ƙasar idan har aka shiga yajin aikin. To har ila yau matar da mijinta kuma da ɗanta suka mutu a cikin kwale-kwalen sunduki a ƙoƙarin tafiya yawon buɗe ido ƙarƙashin teku a makon da ya gabata ta shaida manema labarai cewa da ita aka yi niyyar tafiyar. Christine Dawud ta ce gurbinta ne ta baiwa ɗanta mai shekaru 19 Suleiman. Ta ce tun lokacin da ta samu labarin abin da ke faruwa ta fitar da rai, ta sanar da 'yan uwanta cewa tana cikin shiri kawai. Suleiman ya mutu tare da mahaifinsa Shahzada a iftila'in tarwatsewar jirgin tare da wasu masu maza uku a ƙoƙarin ziyartar tarkacen jirgin Titanic da ke can ƙasan teku. Jami'an tsaron kan teku na Amurka sun ce fatansu shine wannan bincike ya inganta tsaro a harkokin da suka shafi tekuna a faɗin duniya. To a labarin wasanni kuwa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewar idan har ƙungiyar na buƙatar lashe kowane irin kofi a baɗi, dole ne su ƙara ƙarfafa 'yan wasansu. Arteta ya yi wannan bayani ne yayin da ake ci gaba da saye da sayarwar 'yan ƙwallo a Turai. Zuwa yanzu dai Arsenal ta ɗauki ɗan wasan Chelsea Kai Havertz, inda kuma take dab da ɗaukar Jurrien Timber na Ajax da kuma kaftin ɗin ƙungiyar West Ham Declan Rice, wanda har ila yau ita ma Manchester City ke nema. Arsenal ta rasa kofin Premier na bana a wani yanayi na ban mamaki, inda ta kwashe watanni da dama a saman teburin kafin Manchester City ta zo ta lashe kofin. Arteta ya bayyana cewa suna buƙatar ƙarin 'yan wasa su haɗa da waɗanda suke da su idan har suna buƙatar lashe wani kofi mai muhimmanci a nan gaba. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Musa Usman dan Baba da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.